Na wanke ƙafa na tas, na nufi hanyar ƙauye don ganin yadda ake yin ginin tubalin ƙasa. Ginin tubalin ƙasa a Turanci muna kiran shi da mud architecture. Da na kai site sai na ga yayi, wato abin da ake kwaɓi da shi don ya ƙara ma yamɓun ƙarfi. Shi ke hana su kakkatsewa, abu ne mai ƙarfi, a Turanci muna kiran shi reinforcement. Wannan shine bulullukan da aka buga da kwaɓin yamɓu da wannan yayin, gashi nan. Sannan kuma wannan shine azara. Azara ana amfani da shi wajen rufin gida ko kuma idan an kai lintel. Idan kun tuna, in ginin zamani ne muna sa concrete ne a wajen lintel, amma ku duba wannan, azara ne aka sa sai aka ɗaura bulluka a sama, kuma zai riƙe shi ya shekaru masu ɗimbin yawa. Sannan window ma in kuka je wurin shi za ku ga azarurrukan aka saka. To wannan shi zai serving a matsayin kankaren lintel ɗin. Haka na zazzagaya na ga ginin, na ga yadda suke jera azaran guda uku a duk saman ƙofa da dai sauransu.